Amarya ba kya laifi. Na lura da wannan amaryar tamu kunya gare ta sosai. Dan gashi ko gaisuwar mata ki amsawa.
Har yanzu baki daina fishi ba?
To, rashin ƙorafi na ne hana ka gyara.
Ba haka nake nufi ba. Damar dainawa ne ban samu ba.
Faruk na cikin damuwa sosai. Wanda nake ciki bai gamar warwarewa ba ma suna ƙoƙarin dilmiya ni cikin.
To me abin damuwa a ciki, Abdul Malik?
In a world where saving lives is a duty, one call changed everything. A devoted doctor, a fragile wife, and a moment that should never have been left alone.
Me haka?
Yanzu dai mun je sama, abinci zaka ci ko wanka zaka fara?
Duk wanda kika zaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
One mistake, one absence, and fate strikes without warning. Farida Baki.
Abdulmalik, gaskiya fa abin nan fa ba zai yiwu ba. Babu yanda za a ce ina matsayin matarka baka ɗauki hoto na ka kafe a cikin ɗakin ka ba, ka ɗauki hoton wata katuwa ka saka.
Hasina, wace irin magana suke yi haka ne dan Allah? Me yake damun ki?
Oke, me yake damuna? Kana son ka gane me yake damuna ko?
Hasina! Hasina!
Ina so in ƙara tabbatar maka da cewa yadda na tarwatsa hoton nan, haka zan ci gaba da tarwatsa rayuwarka da
Idan rai ya ɓata, hankali baya bushe.
To nawa ya bushe.
Love turns, loyalty fades, and secrets begin to breathe. Farida Baki.
Ka kaddara wannan abin ba alkhairi bane a gare ka.
Yanzu saboda Allah ba za ka fawwala ma Allah ba?
Ba zai yiwu ba.
Shekara 4 kuka yi aure, haihuwar nan Allah bai baku ba.
Ni yanzu ba na son haihuwa.
La ilaha illallah Muhammadu.
To tun da ke riga kin haihu yanzu shikenan, ni ba ruwa na a ciki. Sai ka ɗauki ɗawainiyar aiki.
Me yasa maza ba su da amana?
Ba haka bane.
Salma.
Wannan wace irin rayuwa ce haka? Ta yasa ki kwaso min wasu ƙattai ku zo har cikin gidana, har cikin falo na ku zo ku zauna?
To duk yadda ka ƙara mari na sai na rama.
Na gaji.
Kamar yadda ka gaji ni ma na gaji.
Farida Baki, who is serving who when everyone is hiding something. Farida Baki, produced by Alhaji Naziru Nakowa, executive producer Nura M. Inuwa, directed by Alfazazi Muhammad.
Baki da Fari zai fara zuwa muku daga ranar 12 ga watan Jun, wato Juma'a, a tashar YouTube mai suna na Zamfin Production da misalin ƙarfe 8:30 na dare, da kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9 a duk daren Juma'a.
Farida Baki, coming soon.
Ne 'yata kin girma da arziki, 'yata mai gata, duk wani gata da za ta samu a duniya 'yata tana da shi. Kana so ka lalata mu rayuwar 'yata, kai wane ne? Kai ɗin banza, kai ɗin wofi. Kaddara ta sa ka aure ta. Ba ka da ilimin komai, ba ka da wani profile. Yanzu gashi kana neman ka salwantar mun da ita. Ita kaɗai Allah ya bani a duniya. Kuma wallahi mai hali irin naka ma Allah wadaransa, kuma Allah ya isa tsakanin da kai.
Allah ya isa tsakaninmu da kai. Dan iska illiterate, ka hana mu bacci, ka hana mu kuni. Ko baccin kirki ba ma iya yi, duk ka bi ka gigita mu. Illiterate. Azzalimi, azzalimi, macuci. Ka zo ka rikita yarinya ka yanzu ina take? Ina take?
Ranka ya daɗe.
Ba fa za mu bar shi ba fa haka nan fa, wallahi sai ya fito mana da Nana Aisha. Ba za a bar shi hakan nan ba. Imagine this illiterate.
Okay. Ha? Okay, kun ƙaraso? Okay, ku shigo, ku shigo, ku shigo kawai, ku shigo. Yawa.
Alhamdulillah.
Abba, ban ga laifinku ba gabaki ɗaya. Idan har akwai wani mai laifi, tabbas to ni ne. Amma dan Allah da hali ku bari in muku bayani, duk za ku fahimci yadda abin suke.
An ƙi, an ƙi aka ce, in ka je can an garkame ka kai bayanin a can.
He should be arrested for what you did, illiterate. Illiterate.
They are coming.
Yawwa, alhamdulillah. Yawwa, alhamdulillah. He should be arrested. Idiot.
Mu za ka yi wa iskanci? Tun ɗazu muna tambayar ka gaya mana magana. Ka je gaya mana gaskiya ko? Ina jin ka. Yanzu gaya mana gaskiya al'amari, me ya faru?
Allah bai kai haƙuri. Duk abin da zan faɗa maka gaskiya zan faɗa maka. Ba zan maka ƙarya ba.
Irin ku ne dama irin marasa mutuncin nan wanda za su je su auri yarinya a gidansu su tafi da ita. Sannan su je su salwantar da ita. Shi yasa muka gayyato mahaifinka. Ba za mu sake shi ba har sai ka zo ka faɗa mana gaskiya al'amari.
Wato ni kaina na san cewa na yi kuskure, kuma wallahi ranka ya daɗe, ni ba ni na ɓatar da ita ba. Kawai dai abin da ya faru shine wata rana ina kan adaidaita sahuna sai na haɗu da ita.
Ai wallahi tallahi Alhassan, ina gaya ma, in na cinye mashin ɗin nan ba ƙaramin daɗi zan ji ba. Ya ina ta magana ka shi. Da Allah, da Allah, mahaba da Allah. Ya kamata ka mai da hankalinka akan abin da kake. Wannan yarinyar ba sa'ar ka bace wallahi. Kai fa ka dinga tuna waye kai. Dan a daidaita sahu ne kai, a daidaita sahu ma fa haya facis kake. Amma ka kura wa yarinya idanu.
Malam Mustapha, ba yau na fara ganin baiwa Allah nan ba, yau ganina da ita na uku, amma duk sanda na ganta nakan kasa gane kai. Kakka ga laifina, ni zuciyata ce kawai in tana jana, ina ƙoƙarin dannewa, ban san da zuciyar take ja ba ta binta da.
To ai kuwa zuciyarka tana jan ka masifa. Dan wannan yarinya gogaggiyar 'yar boko, kai baka da ilimin boko. Sannan na addinin ma fa ba wanda yawa kake da shi ba. So ya kamata ka mai da hankalinka akan sana'arka. Ka kula da abin da ya baro da kai daga ƙauyen. Mu je mu ɗau adai sau naka kai ma kawai.
Hajiya, tafiya ne?
Eh, tafiya ne.
Ina za ki je?
Unguwar Rimi GRA.
To, kuɗin ki ₦500.
Okay, mu je.
Sai dai kuma matsalan ba a canji.
To, ka riƙe, sai kai min sadaka da sauran canjin. Saboda zan fara jarabawa.
To kinga, ai ina ganin riƙe. Ke ma idan kika samu wasu almajiran ki ba su sai su taya ki da addu'a Allah ya ba da nasara a jarabawar da zaki.
Amin ya Allah.
Madalla. Ba ki ji ba. Dan Allah wata alfarma nake nema guda ɗaya.
To, wace riya alfarma kenan?
Idan da hali lambar wayar ki nake so.
Namba wayata? Baka da hankali ne ko ka sha wani abin ne? Da Allah karɓi kuɗinka, namban waya na kuma?
Ko ba komai dai ai na ɗan samu shiga matakin farko ya fara kyau. Ai aikin gama ya gama. Allah Allah nake gari ya waye in je bakin jami'a. In same ta ni take kallon tsaba ido na take gaigaya min magana mara daɗi. Zan yi maganin ta.
To me za ka yi mata? Alasan, ka fita daga sabgata layin ku fa ba ɗaya ba. Ita mai ilimi ce, kai kuma ba karatu kai ba. Kar ka fara abin da ba za ka iya shi ba. Kai fa ka riga ka yi aure fa a ƙauyen ku sama da shekara 7. Ka rabu da ita kawai.
A'a, Malam Mustapha, ai gyara magana ka za ka yi. Ita mai ilimi ta boko. Ni ina da ilimin Muhammadiyya daidai gwargwado. Kaga wannan? Kaga wannan?
Na gani.
Ka san me? To laƙani ne. Da na zaran na yi amfani da wannan laƙanin muka haɗa ido da ita. Zan ce yi ta yi, bari bari. Kaga na yi maganin ta. Ai gobe ba ta ƙara wani.
A'a, kar ka soma. Ka ji tsoron Allah. Aikin asiri fa yana karyewa. Gwara ka nemi soyayyarta ta Allah da Annabi ba wai kai mata asiri ba. Ka azubar da wannan abu.
A'a da Allah. Malam Musa ba kana tare da ni a wannan sabgar kuku ba ma tare.
Ni in dai zalunci za a yi bana tare. Kuma abin da zan ta gaya ma shine ka ji tsoron Allah. Wallahi asiri yana karyewa.
Ina jin tsoron Allah tunda ai ina sallah.
A ni ma ban ce ba ka sallah ba, amma dai zaka zalunci 'yar mutane. Ka ji tsoron Allah wallahi.
Sai kai.
Alasan, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah.
Abokina Mustapha ya yi ta hana ni, amma bai yi nasara haka ba. Wata rana na zo ƙofar makarantar jami'ar su, daidai lokacin na Aisha ta fito. Da kaina na je na tarbe ta, na same ta ne mata magana saɓanin baya da ita ce take zuwa inda muke. Ranki ya daɗe. Ma'abociyar kyawu da kwalliya. Gani ne bai kamata a ce kina tsaye haka rana na dukan ki ba babu abin hawa.
Haka ne, na gode sosai da Allah ya kawo min kai.
Haka ne, ba godiya ya kamata ki mun ba. Dama ni bani da burin da ya wuce a ce ko da yaushe ina hidimta miki. Dare da rana ba zan taɓa gajiyawa ba.
To mu je masoyi.
Masoyi kuma? Abin bai yi wuri ba a ce tun yanzu kin fara kina da haka?
A'a, mu je.
Shikenan. Akwai abin da dai na san na yi mata wanda ni kaina yanzu abin yana matuƙar damuna.
Me kai mata?
Asiri ne mata. Wata rana na taho da adaidaita sahuna.
Mugu azzalimi, kai ka sace ta. Wataƙila ma kashe ta kai. Ka salwantar mata da karatunta, ka raba ta da iyayenta. To bari ka jin gaya maka, wallahi a prison za ka kare rayuwarka.
Haka iyayenta suka aura min ita. Duk da dai ba sa so na, amma saboda so da ƙaunar da suke wa 'yarsu, ba kuma sa son ɓacin ransu, suka haƙura, suka ba ni gida. A haka har Allah ya ba mu haihuwan iya mace, na sa mata sunan mahaifiyarta, To da yake mahaifina ya gaji da rayuwar da nake yi ta bariki, sai ya umarce ni cewa lallai lallai in dawo gida. To babu yadda zan yi, sai na bashi labarin auren da na yi. To a ƙarshe dai sai ya gaya min cewa aure babu inda baya kai mace. Idan har da gaske Nana Aisha tana so na, za ta bi ni duk inda nake kuma za ta zauna. A haka ta koma ƙauye muka ci gaba da rayuwa da ita. To ranka ya daɗe, wannan shine asalin abin da ya faru.
Azzalumi kawai, mara imani. Idan ba kai ka sace ta ba ka kashe ta, me yasa da ka sake ta kai ma daga ranar ba a sake ganin ka ba? Saboda rashin kunya sai da ka ji mun kamo mahaifinka sannan ka dawo. Ka zo ko? To bari ka ji in gaya maka, ba za mu sake ka ba, mahaifin naka ma ba za mu sake shi ba har sai an ga yarinyar nan. Idan ba a ganta ba kuma, da kai da mahaifin naka duk a bursin za ku kare rayuwarku.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun yi wa Allah godiya. Mun karanta mata wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani mai girma, wanda Alƙur'ani mai girma waraka ne a yayin da mutum ya samu matsala ko ma bai samu matsala ba.
Ina ne nan? Ina Zara?
Kwantar da hankalinki. Nan kina gida ne. Wannan bawan Allah ya tsinto ki, ya kira mu aka zo aka yi miki addu'o'i don ki samu lafiya. Ina son in gaya muku, kar ku yi wasa da karatun Alƙur'ani da askar a gidan nan. Wannan ba aljanu ba ne, asiri ne aka yi mata.
Asiri, malam?
Wannan haka yake.
Malam.
Na'am?
Dama har yanzu ana wannan asirce-asircen?
To. Ai ana yin wannan asirce-asirce ga waɗanda suka bar Allah. Har yanzu akwai miyagun mutane. Saboda haka abin da nake so da ku, ku yi ƙoƙari wajen karatun Alƙur'ani a gidan nan da askar. Duk wanda ya riƙe Alƙur'ani zai samu waraka in Allah ya so ya yarda. Dan Alƙur'ani waraka ne. Mun yi amfani da habbatus sauda da ganyen magarya da duk wasu ayoyi na Alƙur'ani don saboda ta samu sauƙi.
Insha Allah.
Nan gaskiya ne.
Sannu, kin ji? Allah ya baki lafiya.
Sannu.
Ina Zara?
Zara tana nan, kin ji? Bari a kira miki ita. Kwantar da hankalinki.
Ki kwantar da hankalinki. Nan kina a gida ne. Wannan bawan Allah shi ne ya tsinto ki, ya kira mu domin a yi maki addu'a, a samo maki taimako. Alhaji, an jima ina son ka je, akwai abin da za a karɓo wanda za a yi amfani da shi a bata.
Insha Allah, malam. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na san halayyar mutanen nan, matsafa ne a bisa binciken nan da na yi. Wallahi ko su za su iya sa ta su yi mata wannan mugun abu.
Ba wani asiri da ya mata. Iyaka dai irin gatan da muka nuna mata ne ta raina, da kuma irin tattalin da muka yi mata bai mata ba. Haka zalika mun yi ƙoƙari mu keɓo ta daga halaka, amma ina, ta nema ta ruguza.
Ai ta ma ruguza. 'Yar mu ce fa.
Mu wata tarbiyya an bata.
To. 'Yar mu ce fa, mu muka haife ta. Amma ki ga yarinyar nan ta kafe sai wannan yaron. Jahilin yaro da bata san daga ina yake ba. Saboda Allah da Annabi, me ba a yi ma Nana Aisha ba? Amma ta kafe kai da fata ta ce ita sai shi, a ƙyale ta kawai. A ƙyale ta ta je ta aure shi. Kana ga makarantar ma fa ta daina zuwa.
Idan muka tursasa ta, guduwa za ta yi ta bar gidan.
Hajiya, ba zai yiwu a zuba mata ido ta abin da ba daidai ba don gudun ɓacin ranta, ba zai yiwu ba. Ni a nawa tunanin da kuma binciken da na yi, ba na goyon bayan auren yarinyar nan da Alasan.
Ni gaskiya a ƙyale ni, a haka nake son shi, a haka zan aure shi.
Kun dai ji ko? Kun dai ji ko? Kawai mu bi ta da fatan alheri. Jiki magayi ai.
Haba Halima, ki haƙuri mana. Yanzu saboda Allah ke bai ga irin ƙoƙarin da muke yi ba. Kuma tunda an yi nasarar kama shi, ai magana ta ƙare ai.
Alhassan ya cuce mu, ya ha'ince mu, ya ƙwaya ɗaya tak. Tsakani da Allah da Annabi ya raba mu.
Yi haƙuri, ai shi ya yi kaɗan. Bai isa ya raba mu da ƴanmu ba. Ki yi haƙuri, ƴarmu za ta dawo gare mu kamar yadda muke da, haka kuma za mu ɗore da rayuwarmu. Yi haƙuri, ki daina kuka, kina zubar da hawayenki a banza. Ba na so.
Ka dawo min da Nana Aisha. Allah ka dawo min da Nana Aisha.
Ladidi? Ladidi? Lafiya, me ya faru?
Uwarki ce ta faru. Munafukar banza, munafukar hofi. Me?
Ni kike zagi?
An zage ki ɗin. Za ki iya ja da ni ne? Eh? Me zaki? Ni ce nan ne wa amarya Alasan asiri. Kowa ya tsane ta, ta bi duniya, balantana ke karan kaɗaniya. Na kore ta ta shiga duniya. Eh, sai ni ta boka ci kaji. Magani sai Allah. A'a, za a karɓo miki markaɗe ko? Bara mu karɓo miki markaɗe. In je a karɓo miki markaɗen ki ko? In je a karɓo miki markaɗe? Karɓo mata markaɗenta, markaɗenta, la, la. Eh, wai, la, har da kuɓewa a ciki? La haila, ba za mu je mu karɓo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ai shi ake kira ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Shi kenan.
Ba zan ba ku kuɗi na ba. Abuna. Kula da abuna in bura ba shi. Ubanki, uban, uban, ubanku, wancan ubanku.
Allah ya baka yawan rai.
Yawwa, amin.
Tunda hukuma sun samu nasarar kama Alhassan, to ya kamata mu miƙa wannan magana zuwa ga mai gari a cikin gari, ma'ana babban hakimi.
Gaskiya ne.
Ba don komai ba saboda a saki Malam Tanimu da Malam Ɗan Azumi da Malam Kalla. Ina ganin an yi haka, ranka ya daɗe, za a samu maslaha.
Gaskiya ne.
Haka.
Wannan haka ni ba 'yar tiyata wace. Salamu alaikum. Gaci. To ba za ka ce in zauna ba? Eh? To ina za ka je?
Allah baka wani. Hajiya tana kira. Za ka shi daɗe.
Tafiya kai ma za ka yi ko?
Nan kuma za ku je.
Me ka yi? Dan ubanka. Zuwa ne in ma tuni. Ka kama min miji ko? Akan wata 'yar iska Aisha Humaira. To idan ma maganan gaskiya za a yi, ai ni na yi asirin, ne mata asiri.
Ke! Tafi ba mu waje. Haka iska kawai. Me garin kike zagi?
Haka haka naka sarkin fada. Kana ganin za ka iya duka na ne? Waka uwaka. Gashi. Karɓa, ana ba ku dukiya kuna ki. Ungo. Zan je in ga wani sarkin a can unguwa. Zan ba shi dukiya. Ka ci uwa ka sarkin fada.
Iko sai lillahi. Wai yanzu duk wannan fitinar da ke faruwa a cikin yankin nan, ashe Ladidi ita haddasa wannan masifa.
Wallahi ita ce ranka da gashi ta faɗi da kanta. Ai gado ba karambani ba.
Allah ka rufa mana asiri.
Babu inda za ki je har sai ki yi mana bayanin ke wace ce. Idan muka bar ki kika tafi baki mana bayanin ke wace ce ba, ya zama tamkar mafarki rayuwar da muka yi da ke a cikin gidan nan.
Hajiya, don Allah ku yi haƙuri kuma uzuri. Ya kamata a ce na je Kano, saboda akwai abubuwa masu mahimmanci da ya kamata in warware. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Da a ce baka taimake ni ba, da tuni yanzu ina ta gararan ba a titi. Hajiya, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Tabbas ke uwa ce. Da a ce baki taimake ni ba, da ban san halin da zan shiga ba.
Ina so ki kwantar da hankalinki, za ki tafi, amma ba yanzu ba. Kuma idan alheri danƙo ne, ai ya kamata a ce kin faɗa mana ko da kaɗan ne daga cikin tarihinki.
Haka ne, amma don Allah kuma uzuri. Ya kamata a ce na tafi, saboda na san iyayena suna can suna nema na ruwa a jallo. Kuma labarina ba shi da wani daɗi da sauraron ji. Kun san da cewa iyayena likitoci ne, amma kuma nake cikin wannan halin na ƙyama. Mene miki zaki bangaje ni?
Oh Allah, baki ma san me kika yi min ba. Ki aure min miji. Shekara da shekaru muna tare, ni ban haihu ba, ke ki haihu. Ki ce min ba komai, kin yi da ya halak.
Babu abin da zan gani sai alkhairi.
Ci gaba da sharan. Shara.
Ki haƙuri da duk abubuwan da suke faruwa. Ni kaina haƙuri nake, kuma dole sai kin yi taka tsantsan. Ni kaina abubuwan da suke faruwa ba wai da son raina suke faruwa ba. Wannan matar da ke gani ƙaƙaba min ita akai. Ba wai da son raina ba ne, ni ma haƙuri nake yi da ita. Daɗin daɗawa, kin ga ke Allah ya baki haihuwa, ita bata samu ba. To wannan ma haushi ne mai zaman kansa.
Ni dai gaskiya ya kamata magana.
Kawai kashe da kenan na ƙarshe da zan yi, ka yi mata magana.
Kar ki damu, zan ɗau mataki, zan san me ya kamata in insha Allah.
Ya dai kamata.
Ita yanzu na same ta ina mata faɗa, bata ce uffan ba, amma ke sarkin baki.
Ni kamara dai ko? Ya ma kyau.
Na mare ki, ko za ki rama ni?
Mm. Na san ta inda zan rama. Ka kwantar da hankalinka, na san inda zan rama.
Wato ke ba za ki gane ana haƙuri da ke ba ko? Yau kina gidan boka, gobe kina gidan maganin tsubu, gobe kina gidan malamin tsubu. Wannan wace irin rayuwa ce?
Saboda kai sabon aure shi sa zaka faɗa haka. Ya yi kyau, na gode.
Haka muka ci gaba da zama da ita. Na yau daban, na gobe daban. Haka za ta yi ta takala na da faɗa. Ban taɓa barinta ko na ƙyale ta ba har zuwa yanzu. Har zuwa lokacin da ta ci galaba a kaina.
To, sharaɗin guda uku ne. Ki natsu ki ji abin da zan gaya miki. Kina ji na? Idan kika ba da maganin ta tsallaka, to za ta ɗimonci. Sannan duk wanda ya ganta zai ganta abun tsoro, dodo haka za a dinga ganin ta duk wanda ta ganta ko ya ganta. Amma fa ban da mijinki. Za ta shiga uwa duniya. Sai kuma sharaɗi na uku na ƙarshe. Duk ran da asirin ya kare za ki haukaci.
Ni?
Ke ɗin fa.
Na amince.
Kin amince?
Na amince.
To shi.
Ina kwana, Hajiya?
Lafiya ƙalau. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Mama, lafiya? Lafiya mama? Mama, lafiya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa ne?
Haka na ci gaba da zama da kishiya. Yau wannan, gobe wannan. Daga baya kuma sanadiyar abin da fuskata ta zama, mai gari ya sa aka kore ni daga garin. Ban tashi gane kaina ba sai a gurinku.
Lallai Aisha kina da hujjar tafiya. Ma abin da nake so da ki, ki bari sai zuwa gobe. In ya so sai mu daga baki ɗaya mu ɗunguma mu je gidan naku mu gani. Da ki yi haƙuri zuwa gobe.
Ki yi haƙuri Aisha, da yau da gobe duk ɗaya ne a gurin Allah.
Allah ya nuna mana. Nan wani gari ne?
Nan Gombe ne.
Haka ne.
Nana Aisha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wonderful.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nana Aisha.
Wannan mata ta ce hala.
Nana Aisha.
Mama na.
Nana Aisha.
Allahu akbar mama na. Oh my God of mercy. Sannun ku da zuwa. Wato mu shiga ciki, ku zo, ku zo, bismillah, bismillah. Wannan mata na kenan. Ku zo mu shiga ciki, bismillah, bismillah.
Bismillah mu, bismillah mu je daga ciki. Nana Aisha. Nana Aisha ke ce? Bismillah ku.
Alhamdulillah. Mu dai ba abin da za mu ci yanzu sai dai mu yi godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Yadda kika sa mu farin ciki, ke ma Allah ya sa ki naki farin ciki. Gode. Kai.
Ai ba mu da abin da za mu ce miki. In dai ba mu gode miki ba, mu ƙara miki addu'a, Ubangiji Allah ya saka miki da alheri. Kin sa mu a farin ciki, ke ma Allah ya dawwamar da ke a farin ciki.
Wannan al'amari da ya faru aya ce ga dukkanin wani mugu da ma mai hali irin na Alhassan. Kuma ƙaiƙayi baya koma ko ina sai kan masheƙiya.
Daddy, don Allah ka yi haƙuri, ku yafe min akan abin da ne. Na zaɓa wa kaina miji ba tare da amincewarku ba, gashi bai zama alkhairi na ba. Don Allah ku yi haƙuri, ku yafe min.
Ba komai, mamana. Ai wannan auren da kike na Alhassan ba laifinki ba ne, ba kuma yinki ba ne. Asiri aka yi miki kika aure shi, saboda ba class ɗinki ba ne. Saboda haka wannan aure da kika yi na Alhassan, ina so ki mai da shi tamkar mafarki. Kin kwanta bacci kin fara mafarki, sannan kin farka mafarki ya ƙare. Kin gane ko? Ba mu fushi da ke ba haka. Fatan mu dai Allah ya zaɓa miki nagari. Kuma ko yanzu kika samu miji ki kawo shi, in dai har bai saɓa ma addinin musulunci ba, wallahi zan ɗaura miki aure da shi.
To ni dai in son samu ne, ina nema wa Auwal auren Aisha.
To. Awal. Shikenan. Ga mamana nan. Ku je ku sulhunta kanku. Idan komai ya tabbata, to in sha ma Allahu, ni kuma zan ɗora muku aure daga nan. Nan falon ba za ku fita ba sai dai ku fita a matsayin miji da mata.
Alhamdulillah.
Abba, na gode, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Insha Allah, in Allah ya yarda, mai alƙawari na da gidan Aisha da insha Allah.
Insha Allah.
Ai mu sai dai mu addu'a Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alheri. Amma dai za a bar mana kishiyan nan ko? Eh, gaskiya za a tafi a bar mana ita.
To ai ke yanzu sai ga amarya ta zo kuma kiya zaki.
Ba komi. Ai ina son amaryan nan. Ah, ina son amaryan nan.
Amarya ba kya laifi. Na lura da wannan amaryar tamu kunya gare ta sosai. Dan gashi ko gaisuwar mata ki amsawa. Har yanzu baki daina fishi ba?
Wato rashin ƙorafi na ne ya hana ka gyarawa.
Ba haka nake nufi ba. Damar dainawa ne ban samu ba.
Faruk, na cikin damuwa sosai. Wanda nake ciki bai gama warwarewa ba ma suna ƙoƙarin dilmiya ni cikin.
To me abin damuwa a ciki, Abdulmalik?
In a world where saving lives is a duty, one call changed everything. A devoted doctor, a fragile wife, and a moment that should never have been left alone.
Me haka?
Yanzu dai mun je sama, abinci zaka ci ko wanka zaka fara yi?
Duk wanda kika zaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
One mistake, one absence, and fate strikes without warning. Farida Baki.
Abdulmalik, gaskiya fa abin nan fa ba zai yiwu ba. Babu yanda za a ce ina matsayin matarka baka ɗauki hoto na ka kafe a cikin ɗakin ka ba, ka ɗauki hoton wata katuwa ka saka.
Hasina, wace irin magana suke yi haka ne dan Allah? Me yake damun ki?
Oke, me yake damuna? Kana son ka gane me yake damuna ko?
Hasina! Hasina!
Ina so in ƙara tabbatar maka da cewa yadda na tarwatsa hoton nan, haka zan ci gaba da tarwatsa rayuwarka da
Idan rai ya ɓaci, hankali baya gushe.
To nawa ya gushe.
Love turns, loyalty fades, and secrets begin to breathe. Farida Baki.
Ka kaddara wannan abin ba alkhairi ba ne a gare ka.
Yanzu saboda Allah ba za ka fawwala ma Allah ba?
Ba zai yiwu ba.
Shekara 4 kuka yi aure, haihuwar nan Allah bai baku ba.
Ni yanzu ba na son haihuwa.
La ilaha illallah Muhammadu.
To tun da ke riga kin haihu yanzu shikenan, ni ba ruwa na a ciki. Sai ka ɗauki ɗawainiyar aiki.
Me yasa maza ba su da amana?
Ba haka ba ne. Salma.
Wannan wace irin rayuwa ce haka? Ta yasa ki kwaso min wasu ƙattai ku zo har cikin gidana, har cikin falo na ku zo ku zauna?
To duk yadda ka ƙara mari na sai na rama.
Na gaji.
Kamar yadda ka gaji ni ma na gaji.
Farida Baki, who is serving who when everyone is hiding something. Farida Baki, produced by Alhaji Naziru Nakowa, executive producer Nura M. Inuwa, directed by Alfazazi Muhammad.
Baki da Fari zai fara zuwa muku daga ranar 12 ga watan Jun, wato Juma'a, a tashar YouTube mai suna na Zamfin Production da misalin ƙarfe 8:30 na dare da kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9 a duk daren Juma'a.
Farida Baki, coming soon.